Yanzu kaga a nan, yanzu ba ana magana zaɓen Adamawa ba? To ina gaya maka yanzu haka da ake magana, ni nake magana da wasu daga cikinsu, suke cewa duk shekara, duk shekara akwai taron da ƙungiyar kan take kiran duk shugabannin wannan yankin. Gwamna zai je, mataimakin gwamna zai je, waye waye zai je. Kuma idan an je za a tattauna da su, kuma za su gaya masa matsalolinsu da matsalolin al'ummarsu. Duk shekara sai wannan. Amma babu musulmai, babu ƙungiya ta musulmai da suke wannan duk shekara a jihar Adamawa. Duk shekara ina gaya maka sai aka ce sai su yi wannan taron. Za su kira gwamna, za su kira waye. Idan gwamna ya zo zama yake a gabansa kamar yaronsu. Kun fahimta? Saboda suna da tsari. Mu kuma ba mu da wannan tsarin. Ba mu da wannan tsarin. Su suna da tsari. Duk shekara na gaya maka a jihar Adamawa aka ce mun sai sun yi wannan, duk shekara sai sun yi wannan taron da gwamna mai ci kai har da ma wanda yake neman takara ma za a kira shi. Za a zo a zauna da shi a tattauna, a yi waye, a yi waye. Kuma su gaya mashi matsalolin al'ummarsu, su yi waye, su yi waye, su yi waye. Sai ya zamana suna da fawa a wajen gwamna wanda musulmi ba su da fawa. Yanzu idan kana son abu a jihar Adamawa, kamar yadda wani ke gaya min jiya, idan ka biyo ta hannun ƙungiyar kan ka samu, inda a hannun gwamnatin Adamawa ne, ka samu ka gama. Dan suna da tsari, amma mu ba mu da wa, ba mu da tsari. In ka gama mun je maganan gwamnati, to maganan kujeran hajji ne. Eh, ko ba haka ba? Da geran azumi ko? Ita ce wannan shine kawai damuwar. Sai kuma in siyasa ya zo a zo a raba mana miliyan ɗaya biyu, a ce to ku sama addu'a Allah ya ba mu nasara, shikenan. Tsarin mu kenan. To duk sanda musulmai suka zama, to in ba mu dawo mun zama na cewa Allah da kansa yake cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi, Allah ya ce wa fasadun kabir. Allah ya ce kuna ganin su wayannan mutanen kafiran nan, Allah ta'ala yake cewa wallahi masoya juna ne. Idan ba ku yi amfani da liket irin tasa ta haɗin kai ba, ta fuskar tsari ba, Allah ya ce fitina za ta bayyana doron ƙasa da kuma ɓarna mai yawa. Kuma ga ta muna gani, ga ta muna gani. Yanzu malam, in har mawaƙa da wato ainihin 'yan fim suna da power da za su iya fitar da ɗan takara su ci a zaɓe shi, wanda adadin mabiyan da suke da shi bai yi rabin mabiyan da malamai suke da shi ba, haka ne? Bai yi rabin mabiyan da malamai suke da shi ba. Amma 'yan fim har za su iya fitar da ɗan takararsu, su ma su ja da gwamna, in ba din daga baya aka shirya ba, su yi faɗa da gwamnan jiha. Kar ku manta fa abin da ya faru a Kano kenan. Su yi faɗa da gwamnan jiha, su ce su ga ɗan takararsu kuma suna so jama'a duk su zaɓe shi. Ina gaya maka ko da ba za su kai labari ba, amma dai sun yunƙuro. To muka gaya mana wasu tafiya ce, wata tafiya ce ta malamai ko ta ƙungiyar addini take da ɗan takaranta? Babu ita din Najeriya. Sai dai kullum aikinmu shine ku zaɓi wani lalura ne. Shikenan aikinmu, ku zaɓi wani lalura ne, ku zaɓi wacce lalura ne, ku yi kaza lalura. Kullum haka za mu ta tafiya a lalura. Ba magana cewa mu yi tsari, ya zama na cewa muna da tsare-tsare, mu haɗa kuɗi da waye-waye, tunda muna da sauti, don fawanka a Najeriya daga ciki akwai sauti. Ha? Yanzu mutanen da muke zuwa mu tara a wajen wa'azi, wani ɗan siyasa har abada bai da wannan fawa da zai iya tara ta, sai ya kashe miliyoyin kuɗi zai iya tara wannan jama'a. Mu kuma ko sisi wala ba za mu kashe ba, sai ma an ka zo maka ba mu. Ko kuwa? Yanzu a wa'azin ƙasa jama'a da ake tara ko wa'azin jiha, in gwamna ya ce zai tara irin wannan jama'a sai ya kashe miliyoyin kuɗi. Amma mu za su zo kawai, za su taho fi sabilillahi, kuma mu gaya musu in muna da har kuma za mu faɗa a biyayya. To in muna da wannan, Allah ya mana wannan, amma ba za mu iya yin tsari ta fuskar cewa mu tsayar da mutanen kirki, mu daina barin fasikai suna zuwa suna wakiltar mu ba. Kullum muna ƙasan fasikai. Wani ko sallah bai damu da shi ba, ma shi zai riƙa maka umarni, yana maka doka da oda, yana cewa ka masa biyayya. Yana daga cikin matsalar mu fa, wanda in ba mu gyara wannan ba, har gobe, har duniya ta tashi, Najeriya ta tashi, ba ran da za mu fita cikin matsala mu al'umma musulmi. Ba ran da za mu fita cikin matsala. Su tuni sun yi nisa cikin wannan harkar. Yanzu kaga da a ce Shi'a ce take da yawan da muke da shi, Shi'a ke da yawan 'yan Tijjaniya, Shi'a ke da yawan 'yan Izala, da ta sun kafa gwamnati a Najeriya. Ina gaya maka wannan magana saboda su sun fi mu tsari da waye. Suna da tsari. Sannan duk abin da za su aika za su yi ko sai dai ka gan shi a aikace, ba za ka ji sun yi magana ba ma. Amma mu sai dai mu zo mu ta magana, amma an zo aiki sai ka ji kowa saqaltum ila al-ard. Saqaltum ila al-ard. Yadda damar da suke da shi yanzu, ko ministan ilimi da kake ganin sa wanda yake da alaka da Shi'a, adadin mutanen da ya tura ko ya ƙasashen waje mutanen su Allah ya yawa da su. Kuma wayannan mutanen idan sun dawo daga karatu a kasan waje duka za su zo shiga gwamnatin ne. Ba mu da wannan tsarin. Mu a tafiyar mu ta sunna, duk wanda kaga ya zama wani abu shi kadai fafutuka ya zama wani abu, ba wanda ya tallafa mashi. Haka muke, haka muke. In dai kana tafiyar sunna a Najeriya kaga kawai gari ka zama wani abu, to ka je ka tambayi kowaye da ya zama wani abu, za ka ga fafutukar kan shi ne, ba wanda ya taimaka masa, ba wanda. To shi yasa kaga lamarin mu a watsi. To ba za mu gushe ba. Yanzu ka duba kaga a wannan zaɓen da aka yi, reps da senatoci nawa aka tura majalisa? Kuma waɗanda suka tura sun, akwai waɗanda wallahi sun ci wannan majalisar da kake gani. Wani wallahi karatun kirki ma, turancin kirki ma ba zai iya yi ba, amma ya ci. Akwai wanda dan acaɓa ne ya ci. Kuma waɗanda suka tura sun yanzu ko Kwankwaso kawai, Kwankwaso kawai mai majalisu kawai nawa yake da shi? Ka duba fawar da Kwankwaso yake da shi kaɗai fa, 'yan majalisu kawai waɗanda aka tura majalisa da sunansa da waye-waye na shi duk a ƙarƙashin tafiyarsa ne, nawa aka tura, nawa suka ci? Kwankwaso yana da yawan malaman, yana da yawan mabiyan da muke da shi ne? Zai iya tara jama'ar da ya kai namu ne? Amma ya yi tsarin da ya iya tura mutanensa, kuma duk wanda kaga ya to yana tafiya ne a maimakonsa. Kuma yana da gwamnansa yanzu a Kano. Wannan fa ka'idar fa mu tuntuna Allah ya mana shi a matsayin mu na ma'abuta addini, amma dai mai watsi da su. Shikenan kullum sai dai mu zo mu ce wa'azin ƙasa, wa'azin zakca, shikenan gaba. In bala'i ya tashi mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jama'a mu tashi mu yi alkunuti. Wallahi ba haka sahabbai suka yi ba, ba haka tabi'ai suka yi ba. Wallahi aiki suka ta suka yi ba, karatu ko suka yi da hadisi da Qur'ani suka suka yi ba, miƙewa suka yi suka dinga aiki malam. Ga abin da Umar ya je Futuhat, ya je karɓo Qudus, ba hadisi da aya ya yana ta karantarwa ba, tafiya ya je karɓo Qudus, ya je Fathu Iraq, ya buɗe Iraki, ya buɗe garuruwan musulunci, ga sunan musulunci na yaɗuwa har gobe. Aikin Umar ne. Kuma ya fi ka fahimtar Qur'ani da hadisi, amma bai zauna yana talakca ba. An fahimta? Bai zauna yana talakca ba. Komai yana da muhallinsa. Ba ran da lamari zai gyaru sai ran da muka tashi da gaske, mu ma muka shiga wannan siyasa, mu ma ya zama muna da wakilai cikin harkar. To saboda haka wannan shine abin da malai yake faɗa. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi da Abu Dawuda. Akwai hadisi da ya zo daga Abdullahi Tariq bin Shihab al-Bajali al-Ahmasi radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Manzala, wani mutum ya tambayi manzala sallallahu alaihi wasallama wa qad waqa rijluhu fil garzi. An bayyanta? Na ji kamar na yi tsallaken hadisin nan. To hadisin da yake da shi ne hadisin Ummul Mas'ud. Yace inna awwala hadisi Ibn Mas'ud ya ce inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Isra'il. Farkon naƙasa da ya fara shiga cikin bani Isra'ila, annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajula fa yaqulu. Wani mutum zai zo ya haɗu da ɗan uwan shi sai ya ce ya hazattaqillah, ya wani ka ji tsoron Allah, wada ma tasna, ka bar abin da kake mara kyau, fa innahu la yahillu laka thumma yalqahu. Sai ce maka wannan abin da kake yi bai da kyau, yayi masa nasiha kenan. Thumma yalqahu min al-gadi, sai a waye gari kuma ya sake haɗuwa da shi,